Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna taƙaice game da wani rubutu wanda aka yada yana ta yawo, wanda a inda ni na ganawa rubutun na gan shi ne a shafin wani mai suna Shu'aibu Kaila, inda a rubutun aka ba da labarin yadda wata mata a Hadeja, wato irin mabiya Inyas ne waɗanda ake ce musu 'yan haƙiƙa ko 'yan faira, ta zo mutuwa akan gadon asibiti ba ta faɗin la ilaha illallah ko ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Abin da take iya faɗi kawai shine Shehu Shehu, Inyas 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 Inyas. Da wannan ta cika, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, fa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Irin wannan shi ake kira suna su'ul khatima, wato ko su'ul khatama shine mummunan ƙarshe. Su'ul khatama, mummunan ƙarshe, a ce mutum ya mutu a irin wannan yanayi. Yake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wallahi wata mata ce aka kawo asibiti ba ta da lafiya, amma babu abin da take ambato sai Shehu. Wallahi ko minti 10 ko ta minutes ba yi ba da shiga da ita emergency ba, Allah ya ɗauki rayuwarta a haka a nan General Hospital Hadeja. Da wannan kalma ta mutu, kamar da ya faɗi sunan asibitin da abin ya faru, wanda aka yake ishara da ƙanshin gaskiya a cikin rahoton, tun daga ma inda abin ya faru, kuma wanda ya buga wannan labari gashi a sarari, ga sunansa nan, ko da wannan ne ko da wannan sa ne, duk inda ake yaɗa labarin haka za ka gani. To hakikanin gaskiya wannan ba ƙaramar musiba ba ce, ba ƙaramin sharri ba ne ba ya sami ɗan musulmi ya zo mutuwa ya kasa kiran la ilaha illallah, ya riƙa kiran wato wani Allah subhanahu wataala. Irin wannan yanayin Allah subhanahu wataala ya riga ya gaya mana wanda ya mutu a wannan yanayin ba fa zai shiga aljanna ba, makomarsa wutar jahannama. Wannan shine abin da ake ta jiwa mutane tsoro tun farko, shine mutane suke yayi zurfafawa a cikin soyayyar wasu ababen halitta sama da ka'ida, kasu dawo da su alloli. Don rikicin musulmi da Kirista a yau ba fa rikici ne akan Kirista bai yadda akwai Allah ba. A Kirista ya yadda Ubangiji akwai Allah wanda yake ba abin halitta ba ne, wanda ya halicci sammai da ƙasai, yake saukar da ruwan sama, yake fito da tsirrai. Matsalar da suka samu, sun wa Allah kishiya ne, sun ce akwai irin Allah. Irin Allah ɗin nan shine Annabi Isa da matarsa, wanda yana iya irin abubuwan da Allah suke, yana da wato sun kamanta shi da Ubangiji subhanahu wataala, sun ba shi wasu abubuwa da Allah ke iya yi, ta yadda idan bala'i ya same su suke kiransa. Shi sa ma suke rataye cross na Isa, suna cewa Jesus in za su faɗi, wanda haka ke nuna cewa sun kamanta shi da Allah subhanahu wataala. To ba bambanci tsakanin wanda ya ɗauko Annabi Isa alaihi salatu wasalam, balma wannan ya fi kusa da wato riƙe dahir, shine wanda ya ɗauki annabin Allah ya je kuma ya bashi haƙƙin Allah, sama da wanda ya ɗauki wani salihin bawa ko wani wali ya bashi haƙƙin Allah, ko wani mutum da babu tabbas game da walittarsa, ko wani mutum da ake da tuhuma-tuhuma a kansa cewa ma ya da'awa allantaka shi akan kansa, ga littafansa nan cike da kwaba, kai da ma wanda watakila ake kokonto anya ma ba musulmi ba ne, musulmi ko ba musulmi ba ne, yayin da wani ma watakila kafiri ne irin Fir'auna da Hamana da Karuna, ya ɗauke shi ya mai da shi abin bautarsa, yake ba shi irin sufofin Ubangiji subhanahu wataala. Ba shakka wannan Kirista ya fi shi alheri, domin shi wancan annabi ya riƙe, shi ko wannan wani fasiki ko wani zindiki ya riƙe, ko uku a'a wani wanda yake salihi ne amma bai kai darajar annaba ba. Amma duka sun yi tarayya a 'yan wuta daidai da nassoshi na Alqur'ani. Allah na cewa me? Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Lalle ne duk wanda ya shirka da Allah, innahu man yushrik billah, innahu damiru sha'ani ne wal qissa, yanda lamarin yake in ba ku sani ba a gaya muku, a haƙiƙa a wajen Allah duk wanda ya mutu, duk wanda yake shirka da Allah, Allah ya haramta masa aljanna. Shirka shine ka sawa Allah kishiya cikin siffofinsa, su cikin rububiyarsa da uluhiyarsa da sunansa da siffofinsa. Ka riƙa jin cewa wani Allah ya cancanta abota masa. In bala'i ya same ka zaka iya kiran shi yanda zaka kira Allah. Ya cancanta ka mai sujjada, ko ya cancanta ka roƙe shi irin yanda ake roƙon Allah. Yanda mu'mini in sun yi sallah suke roƙon Allah, shi ma kana iya roƙonsa. To ka sa masa, ka sa shi ya zama kishiyar Allah, ya koma irin Allah, ka mai da shi kishiyar Allah cikin uluhiyya. A rububiyya ka riƙa jin cewa wani Allah yana iya yin abin da Allah ka iya yi. Duk abin da Allah kaɗai ke iya yi na kashewa da rayawa, ɗaukaka daraja, ƙasƙantarwa, sako da ruwan sama, fito da tsirrai, ka riƙa jin wani abin halitta zai iya yi, to fa ka sa wa Allah kishiya. Sawa Allah kishiya a cikin sunayensa da siffofinsa shine ka riƙa jin wani Allah zai iya amsa suna irin na Allah, ko sifa irin ta Allah, ka riƙa ƙudurci cewa yana da ji irin na Allah ko gani irin na Allah.
Kamar da Allah yana ganin dukkan halittu a duk inda suke, shi ma zai iya. Kamar da Allah yana jin dukkan wani abin halitta a duk inda yake, dukkan halittun nan babu wani motsi da za a yi ko a lokaci guda ne face ya ji na kowa kuma ya tantance na kowa, yawa kowa hukunci da abin da ya yi na motsi, ko ya ba kowa abin da ya roƙa, ko ya kowa hukunci da abin da ya aikata. Kake jin wani shehi ko wani wali ko wani salihin bawa ya kai wannan matakin, to wannan shine hakikanin shirka. Ka shiga cikin waɗanda Allah ya ce me wa mai innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Yanda lamarin yake hakika a wajen Allah, duk wanda ya shirka da Allah to Allah ya haramta masa aljanna, wa ma'awahu an-nar, makoma wuta jahannama, wa ma lizalimin min ansar, azalimi ba su da mataimaka. Hadisi cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Ibn Mas'ud radiyallahu an, yana cewa manzon Allah ya ce man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan dakhala an-nar, man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan dakhala an-nar. Duk wanda ya mutu yana kiran wani Allah, wa huwa jumla ce haliya, wa huwa yad'u min dunillahi, ai a halin kasancewarsa ya mutu a yanayin da ya mutum yana kiran wani Allah, ba yana bautar wani Allah, da khalan nar zai shiga ainihin wuta. Ya kamata mu duba hadisin nan da kyau mu fahimce shi don mu gane hatsarin da mutane suke ciki a wannan lokacin. Cewarsa man mata, man a nan tana ɗaya daga cikin wato asma'u sharti waɗanda suke fa'idantar da umumi, kowaye shi, kowaye shi ne man ɗin, kowaye kai, ko da cikin annabawa yake, ko da cikin waliyai yake, in ya kuskure yake bautar wani Allah to ya fita daga annabtar, ya kafircewa Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Amma ka wahayi da ma annabawan da ke bayanka, in ka kuskura kai shirka aikin ka zai rushe, za ka kasance cikin asararru. Allah a cikin Suratul An'am ya lissafo annabawa da 'ya'yansu da jikokinsu, ƙarshe ce me walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Da za su yi shirka to da duk abin da suka aikata ya rushe. Saboda babu laifin da ake wa Allah mafi girma da yake fusata Allah, wanda har in aka mutu akai ba yafewa irin shirka. Ka samu matsala da Ubangiji a babin alfasha, ka je a mazinaci mashayin giya, kana da laifuka kaba'ira manya-manya, ya fi ma sauƙi da ka je wa Allah da shirka. Saboda wancan Allah yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya yafi a shirka da shi, amma yana yafi abin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. Dukkan wani laifi da zaka aikata Allah na iya yafi ma in ka mutu akai baka tuba ba, amma banda shirka. In ka mutu kana shirka har abadan abada Allah ba zai yafi maka ba. Abin da ake nufi da in ka mutu akai Allah zai yafi maka ko da baka tuba, ma'ana bayan ka shiga wuta zaka fito ka shiga aljanna. Amma wanda ya mutu yana shirka, shi in ya shiga wutar ba zai fito ba. Kaga wanda ya shiga aka fito da shi to ai an yafe masa kenan. Da haka ba ana nufin ka mutu kana shan giya kana zarace zarace ka tsira ba, a'a, lamarin kana wajen Allah. Ana munanta maka zaton cewa kana cikin azabar Ubangiji subhanahu wataala. Sai dai in ka shiga wutar in dai baka shirka to ana sa rai zaka fito ka shiga aljanna. Amma wanda ya mutu yana shirka in ya shiga wuta har abada ba zai fito ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan, duk wanda ya mutu kawai shi wa huwa yad'u alhalin yana kiran. Kaga sai ka jumla haliya, wa huwa wato jumla ce haliya, huwa mubtada, huwa mubtada fi mahalli raf'in, wa huwa yad'u fi'l mudari'un ne fi mahalli raf'in khabar. Sai zamanto duk wanda ya mutu hala kaunihi yad'u min dunillahi niddan, ko wa huwa da'in niddan lillah, duk wanda ya mutu alhalin yana mai kiran wani Allah to da khalan nar zai shiga wutar jahannama. Kiran wani Allah a nan bai ma'ana yana bautar wani Allah, ya hada da kira da lafazi ko kwa yi a aikace ta hanyar ka mutu kana sujada ga wani Allah. Sannan shi din ma zai iya ɗaukar wa huwa yad'u min dunillahi niddan, ko dai kasance haqiqatan ko zan kasance hukuman. Haqiqatan mutum ya mutu a lokacin da yake kan gadon asibiti, kamar wannan mata yana kiran wani Allah. A lokacin da zai mutu ya manta da Allah, ya manta da kiran Ubangiji subhanahu wataala, yake kiran abin halitta, wataƙila ma na kudurci cewa wannan abin halittan shine haƙiƙanin wanda ya halicce shi. To kaga wannan da khalan nar zai shiga wuta. Ko kuwa hukuman a lokacin da zai mutu bai furta kiran wani Allah ba, amma kuma hukuncinsa ɗaya da wanda ya mutu yana furtawa, saboda akan haka ya rayu kuma bai tuba ba har mutuwa ta riske shi. Misali wanda ya ɗabi'antar da kansa akan in bala'i ya same shi shehu yake kira, ko Annabi Isa yake kira da cewa Jesus, ko kuwa a'a yayi imani da boka wanda hakan shirka ne, ko kuwa yana kudurta cewa wani abin halitta yana iya yin abin da Allah kaɗai ke iya yi, ko kuwa yake jin wani abin halitta shi ma ya cancanta abota masa a cikin abubuwan da haƙuƙuwa ne na Allah, Ko ma ya ƙudurce yadda da dukkan abin da shari'a ta ce mai aikata shirka ne, ya aikata shirka ko ya fita daga musulunci, ya rayu akan wannan, ko da a wajen mutuwa bai aikata ba, amma a zuciyarsa yana ɗamfare da wannan abin, kawai bai samu damar aikatawa ne ko bai tsinci kansa a yanayin da zai aikata ba, amma ya mutu yana mai imani da hakan, to haga wannan hukuncin sa ɗaya da wanda ya mutu yana furtawa, da khalan nar, zai shiga wutar jahannama. Kula da yadda aka yi amfani da fi'ili madin wajen mutuwa, man mata fi'lu madin, da khalan nar fi'lu madin, ya mutu ya shiga wuta. Wannan an kawo wannan siga dan a nuna maka dandanan zai shiga wuta din. Sabanin wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima wa man yaf'al dhalika udwanan wa dhulman fasawfa nuslihi nara. Kaga sai ce fasawfa nuslihi, da sannan za mu shigar da shi wuta. Ka gani nan gurin ƙwace akai dakhalan nara, kawai ya shiga wuta din. Ka gani wani gurin ya ambaci waɗanda suka aikata laifuka sai ya ce ulaika ashabun nar, waɗannan yan wuta ne, ko kuma ya ce ma'awahumun nar, makomasu wutar jahannama. Amma ba a gaggautar da su da wutar ba irin yadda aka gaggautar da wanda aka ce kai tsaye ya mutu yana kiran wani Allah, kamar ka ce tsakaninsa da shiga wuta shine mutuwa, yana mutuwa kawai wutar zai tafi. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka wannan hadisin ga duk wanda ya fahimce shi zai gane cewa shirka ita ce mafi sharrin abin da ake aikatawa, wanda mutane suke ganin soyayya ce ta wani ko addini ne suke yi, amma kuma shine mafi girman sharri wanda ya sha makance tsakaninsu da Allah, wanda zai kusantar da su da Iblis, wanda zai raba su da aljanna, wanda zai sabbaba musu shiga tare da dawama a wutar jahannama. To da wannan nake kira ga al'ummar musulmi mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu kiyayi shirka da Allah, mu kiyayi nuna soyayya ga wani abin halitta wacce ta wuce ka'ida ta shari'a. Domin masifar da ake cikin irin waɗannan mutanen, kamar wannan mata da aka ce ta mutu tana kiran shehu, a haƙiƙanin gaskiya suna girmama shehun nan saboda yadda mu mu'minai musulmai muke girmama Allah da manzansa. Saboda duk inda za su ba sa rabuwa da hotonsa a rataye a kafaɗunsu, hotunansa a gidaddajinsu, jikin motarsu, duk abin da ya same su shehu suke kira. Shehu kana gani, shehu kaza, shehu baka amsa kira na ba, na kira ka baka ɗauka, da zaka ji ana waƙa ana faɗi da sauran kwaba wacce ku kuna kun fi ni sanin ina suke a cikin kafafen sadarwa na zamani, wanda za ku ji suna izgili ga addini, suna shirka da Allah, suna furta kalmomi na kafirci waɗanda ko a wajen Kirista ba a jin su. Da haka duk wanda ya sake ya bi wannan hanya mu kuma wutar jahannama, kuma ko da yana da awashi musulmi, wallahi shi arne ne, kafiri ne. Kar wani ya ce na kafirta musulmi, ai wanda zaka kafirta a ce ka kafirta musulmi wanda dama musulman ne, amma wanda yake kudurta cewa shehu Allah ne, a ina yake a musulunci? Suna nan suna yawo su yi shamfo su sa hoton shehu, kaga kansu da kitso wani lokacin kamar inda kake ganin dan antito, suna nan yanzu suna tashi, suna nan yanzu ana taudarar samari suna shiga, saboda harka ce ta za a shiga a yi cakuɗa da maza da mata, harka ce ta za a ba mutum dama ya more yanda yake so, ya abin da ya ga dama. Domin a cikin wannan tafiya magana ce ta gaskiya da ake tarurruka a haɗu maza da mata kuma a abubuwa. Wani lokacin a ce ma ka aikata abin da ga dama an ɗauke zunubi, wani lokacin sallah ma mutum ba sai yayi ba, da sauran abubuwa. Kissar matan nan da ta je Gombe, wacce ta ce yar Kaduna ce ina ji, wata fara wacce ta ce ta je Gombe ne maulidi, har aka zo za a rungume ta, ta ƙi yadda, aka ce ai har matan aure suna runguma da wanda ta haɗu da shi, aka ce annabin Gombe ne. Da kanta take ƙarin ita ya ɗariƙa ce, amma ba ta yadda da wannan abin ba. Bidiyon yana nan, ina ji yana nan a shafukanmu, yana nan, ba za ku rasa shi ba. Don haka wannan mata ta isa ta zama maka shaida ƙarar akan cewa mutanen nan suna aikata waɗannan abubuwan ko ma sama da haka. Akwai wanda ya je wani ofishi daga cikin wata hukuma daga cikin hukumomi, ya tara an kamo masu irin waɗannan abubuwa, masu irin wannan baƙar aƙida ta allantar da shehu, an je an kamo su. Da aka kama su, kes ɗin da ake a wannan lokacin ikirari ake da cewa an kama su da zargin suna yin luwaɗi da matan aure, suna saduwa da su ta dubura, har da wata mai ciki, suna aikata abin da suka ga dama, aka je aka kamo su. Amma kuma ba inda magana ta je, ɗaya daga cikin jami'an hukumar ke cewa ba inda aka je aka ba da umarni a saki waɗannan mutane. Duka wannan yana nuna maka cewa wannan wata hanya ce da maƙiya Allah za su iya mara mata baya, ana iya fita da maƙudan kuɗaɗe don a yaudari matasa su shiga, a ruɗe su da mata, a ruɗe su da kuɗi, duk dan a dilmiyar da su. Da haka suna nan matasa waɗanda suke da rashin aikin yi da marasa tsoron Allah, waɗanda suka zaɓi duniya akan lahira suna shiga. To irin wannan ita ce makomarsu, mutum ya zo ya mutu yana kiran wannan Allah. Na kawo mana wannan ne a babi na nasiha, ku kula da matanku, ku kula da 'ya'yanku, ku kula da ƙannanku, ku kula da kowa naku, har ma iyayenku, su yi takatsantsan wajen mu'amalantar waɗannan mutane. Da zarar an ga yaro ya fara liƙa hoton shehu ko a shagonsa ko a gidansa, to a sa masa ido.
Ko da kai ɗan ɗariƙa ne, ka kula sosai, akwai yiwuwar ya faɗa cikin wannan muguwar aƙidar da muke ganin 'yan Tijjaniya da yawa suna cewa ba su yadda da wannan abin ba, ba aƙida ba ce, ba addini ba ne, suna Allah wadai da shi. Kuma za ga da yawa daga cikin 'yan Tijjaniya ba sa aikata hakan. To don haka dole ne su tashi su kuma yaƙi waɗanda suke yi domin suna ɓata musu suna. Duk da yake mu muna da yaƙinin an koma cikin littafai akwai abubuwa manya-manya wanda za a gani daga cikin littafan ɗariƙar Tijjaniya. Allah muke roƙo da ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon manta gaba ɗaya, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.